Yanzu bari mu karkata mu kuma tafi ƙetare. Ƙetaren da wasu alamu ke nuna cewar ƙasashen yamma za su iya rage nauyi na ɗawainiya da suka aza a taimakon da suke bawa Ukraine, su kuma karkata akalar ƙoƙarinsu ga Isra'ila. To amma ko da wannan dabarar, wasu suna ganin wannan yunkurin baya rasa nasaba da fitowa da ƙasar China ta yi hoha bainan nasi take jajantawa Falasɗinawa, sannan kuma ta nuna cewar to lokaci yayi da duniya za ta fito domin ta agaji Falasɗinawa a cikin yanayin da suke ciki, tunda a hukumance kotu ta ayyana cewar zalunci ƙasar Isra'ila take ƙaddamarwa akan Falasɗinawa, sannan kuma tana abin da ake kira apartheid, wato wariyar launin fata, sannan zaman da take yi haramtaccen zama ne, mamayar da ta yi wa Falasɗinawa haramtaccen al'amari ne. To kaga wannan ya nuna cewar a karin farko China ta fito sak a mutum ta nuna ina ta karkata. Sannan kuma in China za ta ba da agaji ko kuma wani taimako ga su Falasɗinawa, kamar tana ruɓanya ƙoƙarin da Iran take yi wa Falasɗinawan ne ta hannun ƙasar Lebanon, mayaƙan Houthi da kuma Yemen, misali 'yan Hezbollah. An yi wani gani da Biden da kuma Netanyahu. Tun da Netanyahu ya yi wata ziyara ta Ta gaggawa ce gaskiya.
gaggawa ce.
Ya kai ziyarar gaggawa zuwa Amurka.
Fadar mulki ta White House.
Tun bayan da Biden ya ayyana cewar ya janye daga takara. Ake ganin labarin zuciyar Netanyahu a fuskarsa da ake gani ya canja.
Body language, ƙwarai da gaske.
Domin tsuguni ta ƙare masa. To wannan yana nuna cewar wasu abubuwa za su ɗan sauya a wannan gwagwarmayar da ake yi a Gabas ta Tsakiya.
Wato shi Eh, ƙwarai da gaske.
Shigowar China saukar ta fasa takarar Biden.
Ita mu fara da shigowar China din. Yau dama ire-iren abubuwan da suka sa China ta nuna cewa kamar tana ɗari-ɗari da shiga wannan yanki. Na farko dai, China abin da take kallo, lokaci yayi da ba za ta ɓata lokacinta ba wajen lalata albarkatunta da kuɗaɗenta wajen taimakon yaƙi, musamman abubuwan da Amurka take yi a Ukraine da ake magana. Saboda su China mutane ne masu buri, mutane ne masu ambition. Su kullum abin da suke gani, babu wani dalili da zai sa a bar su a baya wajen neman ɗaukaka da ƙarfin iko a duniya. Kuma sun kalli wani indices guda ɗaya, wasu alƙalma suka kalla. Ɗaya daga cikin alƙalman da suka kalla shine yau ƙasa kowace ce a duniya ba za ta kasance tana da bakin magana ba idan ba ta da ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Kuma sun kalli cewa yau ko su Amerika da suke da bakin magana, babu abin da ya ba su edge, ya ba su wata dama fiye da sauran ƙasashe irinsu wanda suke kiran kansu manya, irin ƙarfin da Amurkan take da shi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wadda har yanzu da nake magana duk duniya babu ƙasar da take ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Amurka. China ke binta a baya. Kuma masana sun yi hasashe cewa matuƙar China ta tsaya akan gaba, akan wato diga-diginta da manufofinta da ɗauka ta a yanzu, da kuma kaucewa duk wani external intervention na tsoma baki a wata ƙasa a duniya da sunan ba da taimakon kuɗaɗe, da sunan ba da taimakon makamai ga waɗansu jinsi ko wasu hukumomi ko wata ƙasa wadda take da burin ta ga ta cimma bukatunta, ta yi amfani da goyon bayan da take samu daga wata superpower a duniya. To su wannan ne yake ba su duk wata dama da suke gani in tafiya fa ta tafiya, kamar yadda manya-manyan masana tattalin arzikin ƙasa a duniya suka yi ittifaki.
To in dai matukar Amurka da ƙasashen yammacin duniya za su ci gaba da ba da goyon baya irin wanda suke bayarwa a yanzu ga waɗansu ƙasashe domin a shiga yanayi irin na yaƙi, to kullum tattalin arzikin ƙasarsu ne yake eroding, yake zaizayewa. Kuma China da ta ɗauki matakin koma gefe ɗaya ki shiga harkokin da suka shafe ki a cikin gida, ya ba su damar cewa bunƙasa economy ɗinsu fa suke, kuma ƙoƙarin gudun ya da kanan wannan su ƙwace kambun ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya shine babban burin da yake cikin zukatan mahukuntan China. To in aka tsaya aka duba, za ki ga ashe kenan China wayo take wa wasu daga kusan ƙasashen yammacin duniya har Amurka ɗin, tunda masana sun yi hasashen cewa kaɗan ya rage musu kiris su ƙwace kambu na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga hannun Amurka, wanda in hakan ya yiwu a yadda za su kalla, ashe kenan za a waye gari a duniya babu masu ƙarfin faɗa kamar su. To kuma yanzu ga abubuwa sun riga sun canja. Yau an waye gari a Amurka, Joe Biden ya ayyana aniyarsa ta janyewa daga cikin ƙoƙarin ganin ya sake koma karo na biyu a matsayin shugaban Amurka. Na tabbata daga lokacin da ya wannan furici, daga lokacin da dole ne mahukuntan ƙasar Bani Isra'ila, Sanatan Yahu, su ruga su tafi Amurka domin neman bin bahasin, to mu yanzu a ina za ku bamu? Abin da marigayi Dan Anace a waƙar da yake yi wa Dogo Miko yake cewa shi yana kukan rashin miji, saboda duk lokacin da aka ce uban gidansa baya nan, ya ce to bai san hannun wanda za a aje shi ba. Wannan kukan rashin mijin shine kukan zucin da Netanyahu yake a cikin zukatansa, a zuciyarsa, cewa to ai abubuwan da suke faruwa a siyasar Amurka za su iya zuwa da gagarumin canji. Na farko dai ga Biden ya ayyana aniyarsa ta ba zai sake takara a karo na biyu ba. Ga ƙarfin Donald Trump da kuma yadda yake buɗe fuka-fukansa yake tashi a siyasar Amurka. Ga alamomin da shi kanshi Biden ɗin ya tsorata da su, cewa in aka tafi filin daga da Donald Trump ɗin, matuƙar Trump ya tsallake dukkan wasu tuhume-tuhume da ake masa na shari'a da yake fuskanta a yanzu, in an wanke shi legally ta fuskar shari'a, in an shigo filin daga, Biden yana kallon baya da ƙarfin zuciyar da za a iya karawa da Trump ɗin. Kuma 'yan jam'iyyar Democrat, musamman waɗanda suke da kuɗaɗen da suke bayarwa wajen taimakon ɗan takara a duk lokacin da yaƙin neman zaɓe ya zo karato, baya da ƙarfin ko ba su da ƙarfin gwiwar da suke gani za su iya ja da Donald Trump. Shi kuma babban abin da yake damun Netanyahu, DJ, a cikin zuciyar shi, kallon da yake, na san ya yi imani da wani abu guda ɗaya wanda kuma abu ne wanda ba ƙarya ba ne, faruwa yake kuma haka tsarin yake. Ya sani babu wani shugaba a yau wanda zai zama shugaban Amurka ya ce ya daina da Isra'ila, babu. Dan na baya ma da aka yi tun shekara ta 1948 ba su canja manufofinsu ba. Rashin wannan canja manufofin shi ya tsoma Larabawa da 'yan Falasɗinu ɗin nan cikin halin wahalar da suke ciki a yanzu. Da wasu shugabannin sun yi shifting policy, sun canja tsare-tsarensu, sun yi nazarin manufofinsu a wannan yanki, suka samo da wani sabon tsari da zai canja alakar da yadda dangantaka za ta kasance, to da kuma matsalolin da Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya suke fuskanta, da taskun bai kawo irin wanda suka samu kansu a ciki ba. To kin ga nan gurin idan aka tsaya aka duba, wani abu ne da Netanyahu yake gani, bari ya je ya ji menene makomar Amurka, menene makomar Isra'ila idan an samu canjin gwamnati. Tsoro guda biyu ko kuma wani abu guda ɗaya da yake kallo, matukar aka wayi gari aka samu canjin gwamnati, in Trump yau shine ya zama shugaban Amurka, ba wai Trump zai ce kwata-kwata bayi da Isra'ila, saboda waɗanda suke da ɗaurin gindi, wanda su ne mafiyoyin Amurka ta fuskar siyasa, wanda suke ɗora shugaba, suna har gobe su ne waɗanda suka zama iyayen gidan Yahudan ƙasar Bani Isra'ila. Duk wanda ya zama shugaban Amurka, ai covenant ne, wata yarjejeniya ce wadda ta daɗe shekaru 76 zuwa yau da ake magana. Ba wani shugaban Amurka da zai ce yau ba ruwansa, ya wanke hannunsa da duk wani tagomashi da Amurka take bada da sunan taimako, don duk duniya ba su da wani ally, wata kawa wadda take ƙasar Bani Isra'ila. Sai dai kawai tsari ya zo ga shugabanni su nazarin salon yadda suke da alaka, ba ta yadda za a shiga a kai iya wuya ba. Za a riƙa sara, stick and carrot ne, ana sara ana duban bakin gatari. Shi kuma Netanyahu abin da yake so, kada a yi saran a.
A dinga yin saran kai, ba sai an duba bakin gatarin ba. Shi yadda yake so dangantakar Isra'ila da Larabawa a yankin Gabas ta Tsakiya ta kasance ta bera da kyanwa ne, ya kuma kasance duk wani policy, duk wata manufa da za ta fito daga White House, kacokanta ƙari akan ba da duk irin wani goyon baya da shugaban Isra'ila zai samu. Ya kalli abin da ya faru ga shugabannin Isra'ila na baya tun lokacin Ben Gurion, shugabansu na farko, da abin da yake faruwa da lokutan da aka yi shugabannin daban-daban. Netanyahu ya sani, ya kwana da sani, babu radda za a ce a yanzu nan kusa za a waye gari Amerika za ta wanke hannunta da kan Isra'ila. In kuma hakan zai faru, sai abu guda ɗaya ya faru. In ka ga yau Amurka ta wanke hannu daga kan taimakon da take ba Isra'ila a matsayin babbar ƙawarta, 'yan lelanta a duniya, to sai an waye gari Amerika yau ta gaya wa duniya cewa yankin Gabas ta Tsakiya ya kasance ba yanki bane da za mu dinga ƙoƙarin ganin mun mallake shi. Yau gaba ɗaya ba mu da wani interest, ba mu da wani muradi a Middle East. To da Amerika ta ce ba ta da wani muradi a Middle East, to daga ranar da kashin Isra'ila ya bushe, to amma ya za a yi a haihu a raga?
To amma duk da cewar harkar diplomasiya da kuma manufofin Amurka a Gabas ta Tsakiyan ba shi da niyyar canjawa nan kusa. To amma idan aka kalli Trump, akwai shi yana da wani tsari da ya sha bamban da na Biden da kuma jam'iyyar Biden ɗin ta Democrats. Tsoma Amurka a cikin yaƙoƙi na babu gaira babu dalili, marasa riba, kamar Trump in yana ganin ba abin alkhairi bane ga Amurka, musamman a irin wannan lokacin da ake ciki na gudun ya da kanar wani.
marasa riba,
Dan a haka ma ana ganin cewar akwai yiwuwar shi Trump in ya zo, dama ta sake bayuwa gare shi a karo na biyu, zai yi sulhu da China. Aka san abin da ake gani da Biden yanzu. To kuma kaga idan Isra'ila a cikin tsarin da take tafiya yanzu na shine cewar yaƙin tsawaita saboda wata manufa ta gwamnatin Netanyahu, in Trump shi ba wannan ce alƙiblarsa ba, kaga za a iya samun Matsala.
matsala. Eh, to dama za a iya samun matsala. Kuma a inda Trump shi ya bambanta da Biden wajen manufofinsu, kowanne idan muka kalle su America ce a cikin zukatansu. Babu ɗayansu yau da zai ce ba America ba ce farko. Sai dai akwai wata manufa da Biden ya zo da ita wadda ba ita ce manufar da Trump ɗin zai ɗore da ita ba, ko ya bullo da makamanciyarta ba. Abin da Trump yake so sai ta alaƙa Amurka da ƙasashe na duniya, musamman manya. Ya riga ya sani cewa kawo ƙarshen buwayar waɗansu ƙasashe irin su Rasha abu ne mai wahalar gaske. Ya kuma kwana da sanin cewa dala ya ɗauka ba gamo shi Joe Biden wajen ganin cewa wai sai ya dakushe tasirin Rasha a matsayinta ta ƙasa mai ƙarfi. Abinda Trump zai yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa shine bukatun Amurka ba za su canja ba. Ya gwammace a tsaya a tsohon tsarin da ya kama da wancan tsarin lokacin da ake da rusasshiyar Tarayyar Soviet tana amo, ana yaƙin cacar baka da Amurka. A duk ƙasashen guda biyu manya ne, kuma kowa ya tsaya akan gabarsa ta tabbatar da strategic interest ɗinsa da bukatunsu, kuma kowanne bai hana kowa gudanar da sabgarsa ba da yin shela a duniya da cewa shine mai ƙarfi akan ɗan uwansa. America ta yi zamani, Rasha a haɗanta tana Soviet Union ta yi zamani. Tun bayan da aka gama yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, aka shiga wani sabon yaƙin cacar baka da kuma tsoratarwa akan juna da rashin amanar juna, abinda ake kira mutual distrust. Wannan shi ya kawo dangantakarsu ta tsaya akan wani gwadabi da kowa yana shakkar kowa a kowane lokaci. Na tuna magana Andrei Gromyko yake cewa idan Rasha ta yi tari, Amurka ba za ta motsa ta numfasa ba sai ta ɗauki yawun da ta zubar ta yi kakin ta ɗora a forensic laboratory, an yi experiment, an gwada, an ga mai Rasha, mai Amerika take nufi. To shi Biden a Trump ya gwammace a koma tsarin da kowace ƙasa da ikonta da ƙarfinta da tattalin arzikin ƙasarta da ƙarfin sojanta da makamansu, kowa tsaye akan katangar cewa ya isa. Sabanin policy ɗin da Biden ya ɗauko, wanda tun lokacin da ya fara da wannan manufar, na faɗa a cikin wannan shiri na fashin baki na ce ya yi saƙa da mugun tsari, saboda yau babu gagarumin aikin da yake gaban duk wani shugaba da yake White House Da sai fito da manufa irin ta Biden ya kai labari. Ta yaya za ka ce kai, saboda damar da ka samu a cikin ƙarƙashin gwamnatinka da ikonka, za ka dakushe ƙarfin wata ƙasa wadda in aka duba a nau'in makaman ƙare dangin da ta mallaka sallin kaka? To ta wannan ƙasa, abin mamaki shine yau Rasha, idan kika tsaya kika kalla duk wata ƙididdiga da aka fitar sahihiya daga cibiyoyin bincike na duniya, ya nuna cewa da za ki ɗauko makaman ƙare dangin da Amerika ta mallaka da na Europe combined together, put together, ki haɗa su guri ɗaya, ba su kai makaman ƙare dangin da Rasha alone ita kaɗai a yanzu, ba Rasha irin waccan ba. Ya kamata ma mutane su gano wani abu guda: akwai Rasha ta yanzu, akwai Rasha ta da. Rasha ta yanzu jamhuriya ce guda ɗaya ta dunkule ta zama ƙasa, wanda tana ɗaya daga cikin jamhuriyoyi guda 15 da suka haɗe suka zama Soviet Union. To yau babu rusasshiyar tarayyar Soviet. Rasha ƙwallon ƙwallon kanta kaɗai tana da makamin ƙare dangin da in kika ɗauko na Europe da na America kika haɗa, bai su kai na Rasha guda ɗaya fallanta ɗaya ba. Kuma a wayi gari wani shugaba ya ce wai bari ya ƙoƙari ya karya mata lagon cewa ta daina kallon kanta a matsayin super power. Ni na riga na sani tunanin Biden kamar tunani ne na mutum ya riƙa tunanin cewa raƙumi wannan da kika sani zai iya fice ta ƙofa allura. Yana da wahalar gaske. Don haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna cewa yadda shi Biden yake kallon yanayin yadda duniya za ta kasance ta saba da tunanin masu tunani. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan jam'iyyar Democrat ɗin da ma abubuwan da ba su bayyana ba a doro irin na sanin x-ray ɗin tunanin halayensu ya nuna cewa sun kalli matsayin a matsayin wauta ne, kuma suna kallon cewa manufofin da Biden ɗin ya ɗauko ba su ciyar da Amurka gaba. Manufofin da Biden ɗin ya ɗauko manufofi ne waɗanda suka karya lagon Amurka, kuma suke nema su yi mata suke dabaruwa ta fuskar rage mata karsashi ta fannin tattalin arzikin ƙasa. Kuma shi batun economy a duk tsarin yanayin yadda siyasar manyan ƙasashen nan yake tafiya, don duk shugaban da ya zo ya yi alkawarin inganta rayuwarsu akan economy, don sun yi imanin cewa don babu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa an daina kiransu manya a duniya. To sai aka wayi gari ga wani shugaba da ya zo yake na manyan halbata mati yadda zai kai su inda ba za su iya fitowa ba, ramin da ba za su fito ba. Aka kuma waye gari suka kalli cewa kuɗaɗen masu biyan haraji lalata su ake da almubazzarantar da su akan hidimar da babu riba. Don haka su 'yan jam'iyyar suke kallo bari su yi wa kansu gyara don gaba, saboda manufofin da Biden ya ɗauko ba manufofin da zai ba su dama su riƙe kambinsu a matsayin jam'iyyar mai mulki a Amurka ba. Kwatankwacin abin da ya faru jam'iyyar Conservatives ta 'yan Tories a Ingila. Su ma batun magana tattalin arzikin ƙasa, shekaru 15 ɗin da suka yi kafin a samu sauyin da ya ba jam'iyyar Labour Party damar samun gagarumin rinjaye, ai batun economy ne. Don ko ranar da suka fara aka fara kaɗa ƙuri'a a Ingila, na yi hasashe kafin mu tashi a cikin wannan shirin, na ce daga nan zuwa wani lokaci labari zai bayyana, za a kai jam'iyyar Conservative ƙasa. Akwai masu sauraro da suka bugo waya suka ce hasashen ka ya tabbata. Kuma na ce matsalar tattalin arzikin ƙasa da Birtaniya ta samu kanta a ciki, ba ta taɓa samun kanta a cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa mafi muni a iya tarihi ƙasar Birtaniya kamar shekaru 15 ɗin nan na ƙarshe da jam'iyyar Conservative ta yi. To don haka in aka tsaya aka duba, ai the same trend ne ko a Amurka ɗin. Dalilan tattalin arzikin ƙasa ya tafi da shugabanni da yawa a history ɗin demokradiyya Amurka.
To wannan ƙawancen, tsohon ƙawancen da yake tsakanin ƙasashen yammacin Turai, Amurka, Ingila da kuma Faransa, misali Birtaniya da kuma Faransa, wasu suna ganin cewar kamar ya sa sun makance ga rashin ganin menene ya kamace su, amma kwalamar tsoma baki da sanya idanu a cikin harkokin shiga share ba shanu yana jawo musu gagarumar asara. Misali, in aka kalli yanzu tun bayan da aka yi zaɓe a Birtaniya,
Na'am.
Hama Starmer, Keir Starmer ya ɗauko wani salo wanda ake ganin yana so ibi sannu kuma na ƙarshe yadda tafiyar za ta kasance.
Keir Starmer.
To amma motsin da Isra'ila take yi na ƙara takalo faɗa don ƙara faɗaɗa shi Da tsawaita shi zai ja musu abin da ba shi kenan ba.
Ita abin da yake kawowa kullum idaniyarsu ko idanunsu ya riga ya rufe, ya rufe ta wace irin hanya? Na faɗa a cikin wannan shiri ba zai lissafu ba. Wata irin diplomasiya ake gabatarwa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasashe biyar waɗanda suke da ƙarfi, 'yan kwamitin tsaro na majalisar ai guda biyar ne. In kika ɗauko Birtaniya, kika ɗauko Faransa, kika ɗauko Amurka, kika ɗauko China, kika ɗauko Rasha, ukun kansa a haɗe yake. Mutane sukan tambaye ni suka ce wai shin menene yake faruwa? Lokuta da yawa suka lura duk abin da Amerika ta jagoranta, Birtaniya da Faransa ba su taɓa kware mata baya ba. Amsar da na ba su kullum nake ba su guda ɗaya ce: ai kasuwar buƙata ce ta haɗa su, kuma ba su taɓa canja kasuwar da suke ci ba. Duk manufofin da Faransa suke a cikin Afirka, da irin yadda suke faɗaɗa komarsu, da irin yadda suke iko da ƙasashen da suke uwar goyo, in banda yanzu kuma da suka fara fuskantar ibtila'in bijirewa daga 'ya'yan nasu, ba taɓa samu Ingila da Amurka sun kalubalanci abin da suke yi. Bukatun Birtaniya kuma a koda wani lokaci ta fuskar ƙasashe da alaƙar diplomasiya ba ta taɓa fuskantar matsaloli daga waɗannan 'yan uwan nasu guda biyu abokan tafiyarsu ba. Shi yasa za ki ga dukkan wata tafiya da za a yi, rakiyar dai su ne da aka saba gani, ba su taɓa canja hanyar su ta raka ita uwar mawa mai makarbiyar ba, saboda su ma suna gani ranar da bukatunsu suka taso ba za a kware musu. Barin ba da misali, lokacin da Abdulrahman Tchiani ya karɓi gwamnati, aka samu juyin gwamnatin da ya tafi da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad a Nijar. In duk wani yana kallon an masa ba daidai ba dan duran bukatarsa, ai shine ƙasar Faransa. Ita take da strategic interest, saboda ita ce ƙasar da take ganin ta mallaki Nijar da ire-iren irin waɗannan ƙasashen da suke musu mulki irin na mallaka. Amma da fushin ya tabbata na Faransa akan mahukuntan sojan da suka karɓi gwamnati a sakamakon kifar da gwamnatin shugaba Bazoum da suka yi a Nijar, Amerika ta ce ta janye duk wani yadda take ba Nijar, duk wani taimako. Faransa ta ce ta tsaye da duk wata alaka da ba da taimako da take faɗa. Birtaniya ta faɗa the same action ta ɗauka. To kin ga idan aka tsaya aka duba, wannan babban misali ne na tafiya suke tare akan doron bukatarsu, wanda duk ya bujiro ga wata bukatarsa, guda biyun za su mara masa baya. To wannan ba ƙaramin abubuwa da suke kawo tsaiko ba, wanda na sani in aka samu canjin gwamnati a Amurka, sabon salon tsarin yadda Trump yake tafiyar da harkokinsa. Yanzu idan kika duba ƙasashen ƙawance da suke cikin ƙawance na NATO, yadda suke bin Amerika sau da ƙafa, duk wani taimako, Birtaniya na ba da taimako, Faransa na ba da taimako, uwa uba ita Amurka ɗin da kuma sauran ƙawayensu na NATO. To daga lokacin da aka ce an samu canjin gwamnati, Trump ya zo da wani tsari da ya bambanta da tsarin da Biden ɗin ya ɗauka. Irin kwatankwacin tsoron da shi Zelensky ɗin shi ma yake a halin yanzu. Dan na taɓa faɗa, na ce in aka samu canjin gwamnati a Amurka, to kashin Zelensky ya bushe. Na farko ma da in kika kalli alakar Putin da Biden da Donald Trump.
Trump da Putin.
Da Eh, ai kin ga Ana dan koren ganye.
ana dan koren ganye.
Kuma na tabbata idan Trump ya zama shugaban Amerika, ba zai bata lokacinsa ba wajen kashe kuɗaɗen masu biyan haraji domin a goyi bayan Ukraine ta yaƙi da Amurka da Rasha.
An kwashi za a yi tsammanin a ga yadda Trump ɗin ya yi misali a baya a ƙasar Afghanistan, bayan da Amurka ta shafe kusan shekaru 20 da biyu tana yaƙi da mayaƙan Taliban, bata samu nasara ba.
da biyu kuma
Zuwan Biden ke Trump ke da wuya ice Ya janye, dakarun Amurka ku dawo gida.
ya janye.
Za a tsammaci ganin irin wannan ta faru a Ukraine?
Eh, ƙwarai da gaske.
Kawai Amurka rana ɗaya ta tashi ta ce to mu tunda wannan sabga babu riba mun janye.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske, domin abin da ya sa shi Trump zai kalli cewa menene profit ko turnover da aka samu. Saboda zai kalli
Bari mu je sashen.